ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 357 a karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Za mu karanta hadisi ɗaya, shine hadisi na 200,000 insha Allah. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan yafe ramukon ta'adi, yafe ramukon ta'adi. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Wato Anas shi ya ba da labari, annar Rubayya bintan Nadri, wata mace ana kiranta Ar-Rubayyu bintun Nadr, ammatahu, babarsa ce, wato gwaggwansa ce, kanuwar mahaifinsa ce, mahaifin Anas bin Malik. Ana kiransa Malik bin Nadir, yana da kanwa sunanta Ar-Rubayyu bintun Nadr, shi yasa ya ce ammatahu. Gwaggon Anas bin Malik kasarat saniyata jariyatin, sai ta karya haƙorin wata budurwa, wata yarinya. Idan aka ce asaniya, ana nufin al'asnanul arba'a fi muqaddamil fami, haƙora guda huɗu da suke gaban bakin mutum, shi ake nufi da asaniya. Akwai riwayar da ta zo ya ce latamat jariyatan, ita gwaggwansa, gwaggwan Anas bin Malik, ita ce Ar-Rubayyu bintun Nadri, tamari wata yarinya. Latamat jariyatan, tamari wata yarinya, fa kasarat saniyataha, sai ta karya haƙorin gaba, shine saniya, ta karya haƙorin gaba na yarinya. To dan fa talabu ilaiha al-afwa, sai yan uwan ita Rubayyu, gwaggon Anas bin Malik, yan uwanta suka nemi a yafe, shine talabu ilaiha al-afwa, sun nemi yafewa a wajen wannan yarinya, ta yafe barnar da aka yi mata tunda an kare haƙorinta. Fa abau, sai yan uwan ita wannan yarinya suka ki. Yan uwan Ar-Rubayyu sun nemi a yafe, yan uwan yarinya sun ce ba su yadda ba. Fa aradul arsha, to tunda sun ki yafewa, sai suka bijiro maganar Fansar ta'adi shi ake nufi da al'arshu. Al'arshu da alhamza, ba al'arshu mai ainun ba. Ya zo a lisanul arab a mujallar na farko shafi na 23. Idan aka ce al'arshu ana nufin diyatul jirahati. Idan kai wa mutum rauni, akwai fansar da ake ma wannan raunin. Misali, idan ka fasa idon mutum, akwai yawan kuɗin da za ka biya. Idan ka cire kunnen mutum, akwai kuɗin da za ka biya. Idan ka karya haƙorin mutum, akwai kuɗin da za ka biya. To wannan kuɗin shi ake nufi da al'arshu. Al'arshu bil hamza. Da farko sun nemi a yafe, yan uwan yarinya suka ce ba su yadda ba. Fa'aradul arsha, sai suka ce to za mu biya fansar wannan haƙorin, shine al'arshu. Fa'abau, suka ce ba su yadda ba, sun ƙi. Fa'atau Rasulallah, suka zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'abau, sun ƙi yarda, illal qisasa, sai dai a yi ramuko, sai dai a yi ramuko. Saboda haka ‘yan uwar yarinya sun ce su ba za su yarda ba, sai dai ita ma a karya haƙorinta kamar yadda ta karya haƙorin wannan yarinya. Wannan shi ake ce ma alƙisas. Da larabci ina aka ce alƙisas ana nufin almumasala, shine ramuko, abinda kai a yi maka. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, as-sinnu bis-sinni, in ka karya haƙorin mutum shi kai ma a karya naka. To ‘yan uwan yarinya sun ce ba su yarda ba, sai dai a yi ramuko, shine alƙisas. Fa amara Rasulullahi bil qisas, sai manzon Allah ya yi umarni ya ce a karya haƙorin. Annabi ya yi umarni a karya haƙorin gwaggwan Anas bin Malik. To ita kuma akwai ƙananta, ana kiransa Anas bin Nadri, yana gurin. Anas bin Nadri, faqala Anas bin Nadir, sai Anas bin Nadir ya ce, ya Rasulullah, a tuksaru saniyatu rubayyi'u, ashe za a karya haƙorin arrubayyi'u? Yana tambayar manzon Allah, zai yiwu a karya haƙorin yata? Sai ya ce, la wallazi ba a saka bil haƙi, ba za a karya ba, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya. In ji kaninta ya ce, sai da ya rantse ya ce ba za a karya ba, la tuksaru saniyatuha, ba za a karya haƙorinta ba. Ba ƙala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Anas, ya kai Anas, ya Anas bin Nadir, ya Anas bin Nadir, kitabullahi alqisas. Manzo Allah ya ce, ya Anas, littafin Allah ne fa ya hukunta za a yi ramukan nan. In kana karanta Alqur'ani zaka yi so inda ake cewa as-sinnu bis-sinni, in mutum ya karya haƙorin wani a karya nashi. Shine manzo Allah ya tuna makanin nata Anas bin Nadir, ya ce masa, ya kai Anas, littafin Allah ne fa ya zo da hukuncin ramuko ɗin nan. To abin da ke da ban mamaki shine waɗannan mutane biyu suna da kima, suna da daraja, suna da martaba a wajen manzon Allah. Da Anas bin Nadir da yarsa Ar-Rubayyi bintun Nadir, wacce ta karya haƙorin wancan yarinya. Waɗannan mutane biyun suna da girma a wajen manzon Allah. Waɗanda aka karya ma yarinyar su haƙori sai suka ga manzon Allah yana jayayya da wannan ƙanin matan. Ƙanin matan yana cewa wallahi ba za a karya. Manzon Allah ya ce ina, hukuncin Allah ne. Kaga kenan annabi baya sassauci komai kusancin ka da shi. Idan abu ya shafi hukuncin Allah sai ya tsaye da shi. Saboda haka kar ka yi tsammanin don ka saba da annabi Muhammad za ka yi wani ta'adi annabi ya ƙyale ka, ba zai yiwu ba. Shi yasa manzon Allah ya ce, ya Anas, kitabullah alqisas. Ya kai Anas, littafin Allah shi zo da hukuncin sai an yi ramuko. To waɗancan dangin suna ganin haka sai suka ce, ya Rasulullah, a tsaya. Sai suka ji hankalinsu ma ya kwanta, lalle musulunci gaskiya ne. Idan yanda wannan yake da kusanci da annabi, annabi ba zai sassauta ba, ba zai nuna son kai ba, ba zai nuna ai babban mutum ne ba. Annabi ya ce sai an rama saboda littafin Allah ne. Suka ce wallahi mun yarda. Faradi alqawmu, suka ce mun yarda. Fa'afau, suka ce mun yafe. Saboda haka sai suka jiya suka yi tafiyar su.
Kaga ƙarshen ta dai sun yafe, amma da kafin a zo gaban annabi fa ba su yarda ba. Sai daga baya da aka zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya tabbatar dole sai an yi hukuncin Allah, suka ce to sun yafe. Shine ya ce faradiyal qaumu, sai mutanen suka yarda, fa'afau, sai suka yafe. To da suka yafe, shi kuma manzon Allah akwai ilimin da ya samu a wurin, akwai abin da annabi ya karanta. Menene annabi ya karanta? Manzon Allah ya karanta cewa Anas bin Nadiri waliyin Allah ne. Manzon Allah sai ya fahimci Anas bin Nadir waliyin Allah ne. Shi yasa sai manzon Allah ya ce inna min ibadillah, lallai daga cikin bayin Allah. Wato annabi yana nufin ana samun mutane, ana samun mutane man law aqsama ala Allah, ana samun mutumin da da zai rantse ma Allah la abarrahu, da ku Allah ya tabbatar da zamansa na kirki, mai cika rantsuwar Allah, shine la abarrahu, da Allah ya tabbatar shi mutumin kirki ne. Wato akwai mutumin da in ya ce wallahi sai an yi, to Allah ba zai yarda ya kafara ba. Allah sai ya tabbatar da abin da ya faɗa saboda kimar da yake da shi a wajen Allah. Kaga rantsewa yi, sai da ya tambayi manzon Allah, sai da ma ya tambayi annabi, ya rasulullah, a tuksaru saniyatar rubayya, a tuksaru saniyatar rubai, ashe za a karya haƙorin arrubayyu? Manzon Allah ya ce eh. Sannan sai ya rantse, wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la tuksaru saniyatu, ba za a kare haƙorin ba. Kaga sai da ya rantse da manzon Allah, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ba za a kare haƙorin ba. Me ya faru? Ba a karya ba. Shine manzon Allah yake cewa daga cikin bayin Allah akwai mutumin da in ya rantse to sai Allah ya tabbatar da zaman mutumin kirki ne. Wato sai Allah ya tabbatar shi mutumin kirki ne mai cika rantsuwa. Ai mai cika rantsuwa shine albirru, wanda yake mutum mai cika, mai biyayya ga Allah. Shi yasa manzon Allah yake cewa la abarrahu, idan mutum ya yi rantsuwa, ja'alahu barran fi yaminihi la hanisan, Allah zai sa ya zamanto mutumin kirki mai tabbatar da rantsuwansa, ba mai warwarewa ba. Duk mutumin da ya rantse sai ya kafara, ai kafaran goge zunubinsa ne. Me ake nufi da kafara? Kafara shine abin da zaka aikata a goge laifin da kai. Saboda ka in ka rantse wallahi ba zan yi ba sai kai, kaga zaka yi kafara saboda abin da kai laifi ne. Zunubin nan babu abin da zai goge shi sai kafara. Shine ma'anan kafara, abin da zaka aikata wanda shine zai goge laifinka. To akwai mutumin da saboda darajar da yake da ita a wajen Allah, Allah ba zai bashi ya aikata zunubi ta rantsuwansa ba. Saboda haka in ya ce wallahi sai an yi, to sai Allah ya sa a yi. Kaga kenan ba zai yi kafara ba. Wanda bai yi kafara ba ya tabbata barran mutumin kirki, shine la'abarrahu. Akwai mutumin da in ya rantse da Allah to sai Allah ya tabbatar shi mutumin kirki. Wato kenan mutumin da baya rantsuwar ƙarya, baya kafara akan maganarsa idan ya yi ta. Shine ya ce muttafaqun alai. Wannan hadisin al-Imam Bukhari sun daidaita wajen riwayarsa, wal lafzu lil Bukhari, amma wannan lafazi lafazin al-Imam Bukhari ne ba lafazin al-Imam Muslim ba. Yana babu ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum al-qisas, ayar da ta zo a suratul Baqara. Al-Imam Bukhari na fassara wannan aya ta al-qisas, sai ya kawo hadisin Anas bin Malik, shine hadisi na 2703, kuma yana babu sulhi fi diyya, yayi babi akan yanda ake yin sulhu game da diyya, hadisi na 2300. Yanda hadisin ya zo, Anas sai ya karasa magana, Ibn Hajar bai kawo a nan ba. Anas ya ce faradiyal qaumu, sai mutanen suka yarda, wa qabilul arsha, kuma suka karɓi kuɗin fansa. Ashe kaga ba yafewa gaba ɗaya suka yi ba, an ba su kuɗin fansa maimakon arama abin da suka nema.
Hadisin nan yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, wa rawahu al-khamsa illa Tirmizi. Al-imam Abu Dawud ya kawo hadisin, al-imam Ibn Majah, al-imam An-Nasa'i da sun rawaito hadisin. To a nan zaka ce me yasa Anas bin Nadir yayi wannan rantsuwa? Bai yarda da hukuncin Allah ba kenan? Ba haka ba ne. Wanda sharhin sa yana cikin Aunul Ma'bud, juz'i na 12, shafin 264. Lam yarudda Anas radda ala Nabi sallallahu alaihi wasallam wal inkara bi hukmihi. A lokacin da kaninta yayi wannan rantsuwan, ba wai yana nufin ya ƙi hukuncin Allah ba ne, ba kuma yana mayar da hukuncin manzon Allah ba ne. Wa inna ma qalahu tawaqqu'an wa raja'an min fadlihi ta'ala. Ya faɗa ne saboda tsammanin Allah zai shiga tsakani. Yana tsammanin Allah zai shiga tsakani saboda ya san yarsa baiwar Allah ce. Ya san yarsa baiwar Allah ce. Saboda haka sai ya faɗi wannan magana saboda tsaban yarda da hukuncin Allah, yana tsammanin Allah zai shiga tsakani, ba za a kai ga kare haƙorinta ba. Shi yasa yi wannan rantsuwa. Wato an yurdiya khasmuha wa yulqiya fi qalbihi an ya'fu anha. Yayi wannan rantsuwa saboda yana fatan Allah Tabaraka wa ta'ala zai jefa tunanin yafewa a zuciyar ita wannan yarinya din, ibtiga amarbati, saboda fatan ta samu yardan Allah. Walizalika, saboda haka yasa sai annabi ya faɗi wannan magana. Shi hina radiyal qawm bil arshi ma qala, ai inda a ce Anas bin Nadir yayi martani ne ga annabi, koko yana tura hukuncin Allah, bai yarda da hukuncin Alkur'ani ba ne, ba shakka annabi ba zai mai shiru ba, ba shakka Allah ba zai ƙyale ba sai ya saukar da aya, ba zai taɓa yiwuwa ma gare shi ba. Annabi baya shiru idan an yi laifi. Idan kaga annabi bai yi magana ba, to abin ba laifi ba ne. Haka nan al-Imam Shawkani faɗa a littafin Nail al-Awtar, ya ce walau kana muridan bi yaminihi radda ma hakama Allah bihi, da a ce Anas bin Nadir rantsuwar da yayi yana nufin ya tura hukuncin Allah, lakana mustahiqqan li awja'il qawli wa afdha'ihi, da kuwa ya cancanta a faɗa mar magana mafi tsanani. Magana mafi tsanani shine a tabbatar ya fita daga addinin musulunci, saboda ba zai yiwu a ce Allah ya hukunta ka ce a'a ba za a yi ba. Wanda zai faɗi wannan magana kai ka sani sai waliyin Allah. Tunda kaga annabi bai ce masa komi ba, ya nuna cewar maganarsa Allah ya san zuciyarsa, ba raddin hukuncin yake yi ba. Wato ya faɗi maganan ne saboda fatan Allah ya shiga tsakani, domin rantsuwar da yayi zai kawo jinkiri. Akwai abin da za ka faɗa saboda a samu jinkiri ta wajen hukunci har dai a samu maslaha, saboda lokacin ransu ya ɓaci. To sai ya rantsuwa saboda a samu jinkirin hukunci a ɗan tsakanin, yana tsammanin Allah zai kawo ɗauki, kuma sai Allah ya kawo ɗauki. To wannan hadisin yana buƙatan bayanin al'amura kamar guda huɗu. Abu na farko, al'imamu Shaukani da ya kawo wannan hadisin da muka karanta a littafin Nailul Awtar a juzi na 7 shafi na 31, sai ya ce hadisin yana karantar da mu abubuwa da ɗan dama, kuma shi yasa Ibn Hajar ya kawo shi a nan. Wal hadisu yadullu ala wujubil qisas fi sinni. Wannan hadisin yana nuna cewa in ka karya haƙorin wani, to hukuncin Allah shine a karya haƙorinka, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, ga kuma hadisin Annabi Muhammad ya kawo bayani akai. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, wanda yana tabbatar da hukuncin alqisas. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari da yake fassara wannan aya, aya ta 178 ta suratul Baqara, yayi babi musamman akan fassaran wannan aya, shine sai kawo hadisin nan. Wannan hadisin yana nuna cewar in mutum ya karya haƙorin wani, za a karya haƙorinsa, walau kana zalika kasran la qal'an. Ai yanda hadisin ma ya zo da bayani, an karya haƙorin, kaga ba a ce an balle haƙorin an cire shi ba. Saboda haka ko da karyawa ne, To sai an karya haƙorin mutum. Walakin bi sharti an yu'rafa miqdarul maksur. Idan an ce an karya, to sai an dubi gwargwadon wanda aka karya. Wa yumkinu akhdhu mislihi min sannan kuma zai yiwu a iya ramawa din, to sannan sai a yi. Fa yakunu al-iktisas, saboda haka ramukon da za a yi, za a yi ƙoƙarin a yi shi ne daidai raunin da mutum ya jima wani. Wanda wannan yana da buƙatar bayani kuma yana tafi a cikin littafin insha Allah. Wannan ba shakka duk malaman sunna sun yi ijma'i akai. Malaman sunna kaf sun yarda ala annahu la qisasa fil azmi alladhi yukhaf minhu al halak. Ba kowane kashi zaka karya jikin mutum a ce za a rama ba, sai kashin da ba a tsoron mutum zai halaka idan an zo rabawa. Wannan ita ce fahimtar al-Imam al-Layth, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, annahu la qisasa fil azmi alladhi laysa bi sinnin. Haƙori shine kashi guda wanda duk malaman sunna sun yi ijma'i akan ana ramuko a kansa, haƙori kadai. Sauran kasusuwa akwai sabanin fahimta akai, li'anna al-mumasala muta'azzira, saboda ramawan yana da wahala. Kamar misali mutum ya karya wani a cinya, karya ramukon karayar tana da wahala. Me yasa? Li hailulatil lahmi wal asbi wal jildi, saboda akwai fata, akwai ainihin tsokar, sannan kuma akwai kashin. Tana yiwuwa ba za a iya isa ga kashin da wuri sai an yi lahani ma ainihin wato cinyar. Saboda haka yasa ba kowane kashi ne ake ramukon ba, sai dai kamar haƙori wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya tabbatar a cikin Alƙur'ani. Saboda haka yasa duk malaman sunna sun yarda in dai an karya haƙori to za a rama. Don haka babban abin da wannan hadisi yake karantar da mu shi, in ka karya haƙorin wani za a karya naka. Na biyu, jawazu sulhi ila diyya. Wannan hadisin yana karantar da mu ana iya sulhu, ana iya sulhu, domin abin da ya faru kenan. Ita Ar-Rubayyu bintun Nadri ta karya haƙorin wata yarinya. To sun nemi a yafe, yan uwan yarinyar suka ce ba su yadda ba, sun ce za su biya fansar wannan haƙorin, shine al'arshi, fansar wannan haƙorin. Sun ce ba su yadda ba, sai dai a yi ramuko. Da aka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, hankalinsu ya kwanta, sai suka ce sun yadda. Kaga kenan an yi sulhu. Wannan ya nuna cewar ana sulhu a maimakon a yi ramuko sai a dawo ga diyya. Wadan diyyar ita ce ake kira al'arshi. Maimakon a ce sai an karya haƙorin Arrubayyu, sai aka ce a'a, ta kawo kuɗi wanda shine fansar wannan haƙorin. To wannan abu ne muhimmi. Dalili kuwa, saboda a tarihin musulunci, a tarihin duniya gaba ɗaya, wannan ya samu hukunci matakai uku, kuma ya zo ta bayanin al'imam Shafi'i a littafin Musnadul Imam Shafi'i, wanda yana juzu na 3 shafin 305. Da farko, hukuncin da yake cikin Attaura. Hukuncin da yake cikin Attaura shine wanda Allah ya ba mu labarinsa a cikin Alƙur'ani zamanin Annabi Musa alaihi salam. Zamanin Annabi Musa hukunci ɗaya ne: idan ka karya haƙorin wani, babu wani abu, sai an karya naka. Wannan shine kaɗai hukuncin. Karya haƙorinka shine kaɗai hukuncin Allah, shine alƙawar. To ana nan sai Allah ya aiko Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ya taho, sai ya sassauta hukuncin, sai aka samu al'afu, shine yafewa, zaka iya yafewa. To ana nan sai Allah ya aiko Annabi Muhammad. Da aka aiko Annabi Muhammad, sai aka sassauta sassauci na ƙarshe. Kaga kenan hukunci uku ɗin nan duk suna nan. In ka karya haƙorin wani, za a karya naka, ko kuma maimakon a karya a karɓi diyya, ko kuma ka yafe gaba ɗaya. Kaga matakai guda uku kenan. Yafewan da kuma karɓan diyyar, banda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma zamanin Annabi Isa, su ne kada aka shar'anta. Amma zamanin Annabi Musa alqawat faqat, alqisas. In dai ka karya haƙorin mutum, dole a karya naka.
Saboda haka wancan aya ta suratul Baqara, aya ta 178, da yawa tabi'ai suna fassara ta da wannan bayani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa bil unsa. Kaga ya gwada cewar idan mutum ya kashe wani za a kashe shi, in bawa ya kisa za a kashe shi, in mace ta kashe wata ita ma za a kashe ta. Amma me Allah ya ce a gaba? Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Kaga Allah sai ya halatta zaka iya yafewa, maimakon arama sai a biya ka fansar wannan ta'adin, za a biya ka fansar wannan ta'adin. Shi yasa sai Allah ya yi hukunci akan karɓan fansan. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Saboda haka idan aka ce an sassauta daga ramukon, za a biya wato fansar wannan rauni, to sai Allah ya ce nan ma a kiyaye a samu kyautatawa, babu zalunci. To da Allah ya faɗi wannan sai ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wannan fa sassauci aka yi muku ku al'ummar Annabi Muhammad, sassauci aka yi muku kuma rahamar Allah ce gare ku. Kaga wannan magana ita ta nuna cewar a zamanin da babu wannan sassauci, a zamanin da babu wannan sassauci. Saboda haka wannan hadisin sai ya tabbatar mana abin da ayan nan take karantar da mu. Don haka idan mutum ya karya haƙorin wani, ga mataki uku ne. Na farko za a karya nashi, sai fa idan waɗanda aka yi wa ta'adin sun yarda. In ba su yarda ba, dole sai an karya haƙorinka. Ai kaga da aka zo gaban manzon Allah, annabi ya ce al-qisas, yana cewa Anas bin Nadir, yana cewa ya Anas, al-qisas kitabullah, yana cewa littafin Allah fa shi zo da bayani na al-qisas. Saboda haka babu wani sassauci, dole sai an rama. To sai suka ce a mun yafe, a ba mu diya, shine al'arshu, sai aka ba su diya. Kaga kenan ba su yafe gaba ɗayan ba, ba su yafe gaba ɗayan ba, amma a zamanin da ba a karɓan wannan. To sai abu na uku wanda wannan hadisin yake karantar da mu, wato wannan sai ya bambanta haddi da kuma kisasi. Me yake nufi da haddi? Kamar misali idan mutum ya yi sata, idan mutum ya yi sata za a yanke hannunsa. Wannan yanke hannun ba hakkin wanda aka yi satan ba ne. Alal misali, kaga ita Arrubai'u ta karya haƙorin wata yarinya, suka ce musu yadda ba sai an karya haƙorinta. Da aka zo gaban manzon Allah sai suka ce mun yadda, mun yafe, ba sai an karya haƙorinta ba, amma dai a biya mu fansar wannan haƙorin, sai aka biya su. To misali in mutum zai maka sata, mutum ya maka sata, mai hukuncin Allah? Za a yanke hannunsa idan abin da ya sata ya kai nisabi. To da aka zo gaban alkali sai ka ce ka yafe. Ina yafewarka ba ta kawar da yanke hannun ɓarawo, saboda wannan yanke hannun ɓarawon ba hakkinka ba ne. Yanke hannun ɓarawo hukuncin Allah ne, saboda haka babu mai ikon ya yafe shi. Wannan shi ya nuna mana bambancin alƙisasu da alhudud. Shi haddi ba a yafewa, amma ƙisas fa, kaga wannan hadisin sai ya nuna mana ana yafewa. Ko babu shakka wannan ijma'i ne na malaman sunna, dan yana Kitabul Mughni na Ibn Qudama, mujallal na 12, shafi na 366. Ibn Qudama ya ce ajma'u, duk malaman sunna sun yi ijma'i ala annahu idza balaga al-imama, idan har ƙara ta zo gaban alƙali, lam tajuzu shafa'atu fi, alfarma ba ta tasiri. Idan aka ce magana ta zo kotu, to babu alfarma. Duk duniya babu wanda ya isa ya sa baki a yafe ma wannan mutumin, matuƙar hukuncin haddi ne. Amma idan kisasi ne, kaga a gaban annabi an yafe. Da aka ce an yafe, sai manzo Allah ya ce to shikenan, ba za a karya haƙorin ba. Saboda me? Karya haƙorin ba hakkin Allah ba ne, hakkin wannan yarinya ne. Amma idan ɓarawo ya sata fa, yanke hannunsa ba hakkin wanda aka yi wa sata ba, yanke hannunsa hukuncin Allah ne. Don haka babu ɗan adam da ya isa ya nemi alfarma Matukar hukunci ya zo gaban alkali, a ce a dalilin alfarmarsa kar a yanke hannun barawo. Li'anna zalika isqatu haqqin wajaba lillahi ta'ala. Wannan hukunci ne wanda ya wajaba ga Allah. Don haka in ka dubi kamar Sahih Bukhari, babu karahiyatu shafa'a fil haddi idza rufi'a ila sultan, akwai babin da al-Imam Bukhari yayi. Haka nan ya kawo hadisin 6798. Haka nan al-Imam Muslim ya kawo babin babu qat'i sariqi sharif wa ghairihi, hadisin 688. A lokacin da wata mata ta yi sata, al-makhzumiyya, aka zo da ita gaban manzon Allah, za a yanke hannunta. Qurayshawa suka ce babu wanda zai iya sa baki a bar wannan hukunci sai Usama, saboda Usama a hannun annabi ya girma, annabi yana son shi, da shi da Alhassan sa'o'in juna ne, jikan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sau da yawa annabi yakan ɗauke su yana tafiya da su. Manzon Allah yana son Usama ƙwarai. Don haka aka ce idan an haɗa da Usama, in ya sa baki ba za a yanke hannunta ba. Usama ya taho ya samu manzon Allah, sai annabi yake tambayarsa, a tashfa'u fi haddin min hududillahi ta'ala? Yanzu kai ka zo neman alfarma akan haddi daga cikin haddodin Allah. Allah da kansa ya hukunci, idan an kama barawo, idan hukunci shaida ta tabbata a kansa, hukuncin yake hannu ne. Yanzu kai za ka yi alfarman kad a tsaye da haddin Allah? Annabi yana tambayansa. Akwai ma hadisin Abdullah bin Umar wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halat shafa'atuhu duna haddi min hududillah, duk mutumin da alfarmarsa ta shiga tsakanin tsaye da haddin Allah, faqad badda Allah fi hukmihi, to yana faɗa da Allah. Duk mutumin da ya zama zai hana a tsaye da haddi, to wannan ba da wani yake faɗa ba illa Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa. Saboda haka yasa hadari ne babba. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 437, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6196. Akwai labarin Safwan bin Umayya. Safwan bin Umayya, Umayya shine asali mai gidan Bilal, mai gidan Bilal, Allah ya kara masa yarda. Shi ya ta gana wa Bilal azaba, ya ta gana wa Bilal azaba har dai sayyidina Abubakar ya saye shi. To shi ya rasu yana kafiri, amma ɗansa cikin ikon Allah sai Allah ya nufe shi da musulunta. Ana kiran shi Safwan min at-tulaqa'i. A fathu Makka Allah ya nufe shi da karɓan addinin musulunci, ko musuluncinsa ya inganta. Ya taho Madina, ya taho Madina da raƙuminsa. Fa ata Rasulullah, ya ziyarci manzon Allah. Fa ana kharahilatahu, sai ya durƙusar da raƙuminsa a bayan gari kafin a shigo garin Madina. Ya durƙusar da raƙumin, wa ba'a rida'ahu alaiha, ya cire mayafinsa sai ya ɗora akan raƙumi. Summa tanaha, sai ya shiga daji don ya biya buƙatarsa, da ya hajatahu. Fa ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo da ya ga mayafi mai tsada mai kyau. Fasaraka rida'ahu, sai ya ɗauki wannan mayafin. Shi kuwa dama Safwanu ya riga ya gama biyan bukatansa, yana dawowa ya hangi ɓarawo zai gudu da mayafinsa. Ku tare, ku tare, sai aka kama ɓarawo. Ba a kaza. To dama zai zo wajen annabi ne, sai gashi ya zo wajen annabi da ɓarawo. Fa atabihi nabiyya, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasulullah, dama na taho gari don in zo gurinka, kaji kaji abin da ya faru, wannan ya sace mayafina, to kuma Allah ya taimaka na kama shi. Sai manzon Allah ya ce, to ai an gama hukuncin barawo, dama yanke hannu. Safwanu shi bai sani ba, ya ɗauka abin wasa ne. Manzon Allah ya ce, ina masu yanke hannu, ku zo ku yanke hannu wannan barawo. Amara bihi an tuqta yadahu, annabi ya ba da umarni. Safwanu yana kallo, ya ɗauka wasa ne, sai ga an kama shi, an aje hannu, za a ɗauko takobi a sare hannu. Ya ce, ya Rasulallah, taqta'ahu fi rida'in, yanzu akan mayafin nan nawa ne za a yanke hannun? Ana ahabbuhu lahu, ni na bashi ma kyautan mayafin. Yana gaya wa annabi, sai annabi ya ce, ah, Fa halla qabla an ta'tiyani bihi, ai da kafin ku iso gabana ka bashi mayafi shikenan ya tafi sa, amma tun da aka zo gabana sai an yanke hannun shi. To kaga kenan ashe babu alfarma akan hukuncin Allah, amma akwai alfarma idan ya shafi wato hakki wanda ba na Allah ba. Saboda haka alqisas ba hakkin Allah ba ne, alqisas hakkin wanda aka yi rauni ne. Kamar misali ita wannan yarinya da aka karya haƙorinta, kaga haƙorinta aka karya, da aka zo gaban annabi ana da aka ce suna neman alfarma, manzon Allah ya ki, yana ce Anas yana jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana ce masa wannan kisasi shine hukuncin Allah, amma da suka ce mun yadda mun yafe, sai annabi ya ce shikenan. Ashe kaga ana yafe laifi idan alqisasu ne, amma ba a yafe laifi idan haddin Allah ne. Don haka idan aka ce wanda aka kama shi ya sha giya ga bulala da za a mishi, wanda ya yi ƙazafi ga bulala da za a mishi, mazinaci ga bulalan da za a mishi, ko za a yanke ko za a jefe shi, waɗannan hukuncin hakkoki ne na Allah ba na ɗan adam ba. Saboda ka ba wanda ya isa ya yafe, kuma babu wanda ya isa ya nemi alfarma a kai. Fadalla ala anna shafa'ata aw al-afwa ba'da bulugh al-imam, yani amr ba'da bulugh al-amr ila sultan la ibrata biha. Idan abu ya shafi haddi kuma an riga an kawo ƙara gaban shugaba, magana ta zo gaban alƙali, to alfarma ba ta tasiri. Saboda haka dole ne a tsaye da hukuncin Allah kamar yadda ya taho ta hadisai masu yawa daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna cewa akwai bambanci, wanda shine muhimmin abin da ya kamata mu lura. Akwai bambanci tsakanin haddi da kuma alƙisas. Haddi shine hukuncin Allah. Kaga dai Safwan an sace mayafinsa, ya ce na ma kyautar da mayafin ga ɓarawo. Sai manzon Allah ya ce da kafin ku zo ne magana ta ƙare, amma tun da aka zo gabana akan ya sata ne kuma mayafin ya kai nisabi na yanke hannu, to ba maganar kuma alfarma. Don haka isa kafin a je gaban alkali ana iya sulhu da ɓarawo, a yafe masa, yi tafiyar ka yi tafiyar shi. Ɓarawo yana iya nadama, wato a samu sulhu tsakanin shi da mai kaya. Amma idan magana ta je kotu, to wannan haddin ba abin da zai kau da shi, sai an tsaye da wannan hukunci, domin wannan hakki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai bayani na huɗu, shi Anas bin Nadir, wato kanin Ar-Rubayyu bintun Nadir, wanda yayi wannan rantsuwa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya tabbatar da rantsuwansa. Kamar yadda muka ce babban mutum ne. Anas bin Malik ya bayyana ya ce dalilinsa aka yi mai takwara saboda kyan halin wannan kanin mahaifin nashi Anas bin Nadir. Shine da aka haifi Anas sai aka yi mai suna shi ma Anas, aka yi masa wannan takwara, shi wanda ya rantsuwa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da yake nuna kyan halinsa wanda Anas bin Malik ya ba da labari, shi ma hadisin yana Sahihul Bukhari, babu qaulillahi ta'ala minal mu'minina rijalun sadaqu, kuma yana Sahihu Muslim, babu subutil jannati lishahid, da Sahihu Tirmizi. Anas bin Malik ya ce a lokacin da aka yi yaƙin Badar, wannan ya nuna cewar abin nan da ya auku a farkon hijiran manzon Allah ne. Lokacin da annabi hijira ya dawo Madina, lokacin ne wannan kes ɗin ya faru da Arrubayyu ta karya haƙorin wata budurwa. Kaga kenan annabi bai daɗe a garin Madina ba abin ya faru. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, Anas bin Malik ya ce gaba ammi alladhi summitu bihi, baffana wato kanin babana, wanda a dalilin kyan halinsa aka yi mishi takwara da ni, aka sami suna Anas, saboda shi ma sunansa Anas bin Nadir. Ya ce bai samu zuwa yaƙin Badar ba. Awwalu gazwatin kharaja fiha annabi bi nafsihi muqatilan. Yakin Badar shine yaƙin farko wanda annabi ya fita ya tafi da kansa. Manzon Allah ya tafi yaƙin da kansa, wannan shine yaƙin farko.
Wannan abin ya damu Anas bin Nadir, babban Anas bin Malik. Anas yake ba da labari, ya ce abin ya dame shi. Saboda haka ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Nadir ya ce, ya Rasulallah, gibtu an awwali qitalin qataltal mushrikina, lokacin da ka tafi yaƙi, yaƙi na farko wanda ka yi da kafirai, aka wayi gari ni ban samu halatta ba. Wani abin ya dame ni. Nan matsayin rantsuwa, la'inillahu ashhadani qitalal mushrikin, idan ko Allah ya nuna min yaƙi da kafirai a gaba, to ina tabbatar maka, yana gaya wa annabi, la yarayanna Allahu ma asna'u, Allah zai ga me zan yi, saboda abin yana damunsa. Ya Rasulallah, a ce an tafi yaƙin Badar, yaƙi na farko, ka halatta da kanka, ni bana nan, to na yi alkawari yaƙi da za a yi na gaba in dai da kafirai ne, to na yi ma Allah alkawari Allah zai ga me zan yi. Kaga shi kansa annabi bai gaya marga abin da zai ba, wato zai nuna bajintarsa, zai nuna imaninsa, zai nuna gaskiyarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yake gaya ma annabi akan a gabansa, idan Allah ya nuna min wani yaƙi a gaba, yaƙin da kai ka halarta, to Allah zai ga abin da zan aikata. Shine Anas bin Malik ya ce ba daɗe ba, falamma kana yawma Uhud, sai ga yaƙin Uhud ya zo. Yaƙin Uhud kuma ya zo kusa da garin Madina. Kan ce rana ba ta ƙarya. Anas bin Nadir ya yi alkawari, idan Allah ya nuna masa yaƙi da za a yi da kafirai, to Allah sai ya ga abin da zai yi. To ga yaƙi ya taho garin Madina, yaƙi mai zafi. Anas ya ce, wan kashafan muslimun, aka waye gari musulmai sun tarwatse, musulmai sun watse, sun gudu, wanda Alƙur'ani ya tabbatar da haka, saboda saba umarnin Annabi Muhammad. Dan Annabi ya gaya musu ga inda za ku tsatsaya, da aka saba wannan umarni sai al'amura suka juya, kafirai suka samu dama akan musulmai, suna kisa, musulmai suka yi ta gudu. To a lokacin sai ya ce, eh, ni ko na yi wa Allah alkawari yau ne zan cika. Anas bin Nadir. Saboda haka shi ana gudu, shi kuma yana tunkaran wurin yaƙi. Jama'a na gudu, shi kuma yana tunkaran inda kafiran suke. Idan ya iso ya ga kafirai, idan ya iso ya ga kafirai, ya ga musulmai suna gudu, sai ya ce, Allahumma ya Allah, a'taziru ilaika, ni dai ina baka haƙuri, wato ni ina baka uzuri na, ina gabatar da hanzari na, mimma sana'a haula'i, abin da waɗannan mutane suke yi, wai musulmai gudun nan da suke yi, ya Allah ina baka hanzari. Wato kamar yana cewa sun yi abin kunya, ga musulmai na gudu, shi kuma yana tahowa. Idan ya haɗu da kafirai fa, ya ce wa abra'u ilayka mimma sana'a haula'i. In ya haɗu da kafirai sai ce, to Allah babu ruwana da abin da waɗannan suka yi, waɗancan da suke gudu kuma to ina baka hanzari, Allah ka yafe musu. Shi dai tafiya yake, taqaddama, yana ta tinkaran kafiran. Fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'az, sai ga Sa'ad bin Mu'az ya tare shi. Shi ma Sa'ad bin Mu'az ya rugo yana neman wurin gudu, yana gudu sai ga Anas bin Nadir shi kuma ya tinkari kafirai. Sai ce, ya Sa'ad bin Mu'az, ya ce ya kai Sa'ad bin Mu'az, gudu kake, ni kuma kaga tinkara su nake. Ya ce masa, aljannata wa rabbin nadri, dan wallahi kamshin aljanna nake ji daga nan. Yana gaya ma Sa'ad bin Mu'az, wanda Sa'ad bin Mu'az kuma babban mutum ne a garin Madina, shugaban kabila ne. Yace inni ajidu rihaha min duni Uhudin, ina jin kamshin aljanna kusa da ni fiye da ma dutsen Uhudu ɗin nan, saboda dutsen yana kusa, amma duk da aka ce kamar aljanna tana kusa da ni fiye da wannan dutse. Yana gaya mishi wannan. To wanda shi kansa Sa'ad bin Mu'az da yake gudu din, babu shakka mutum ne mai ƙarfin imani, wanda shi ma ƙarshen rayuwarsa ya yi mutuwar shahada ne a lokacin da aka zo yaƙin Al-Ahzab. Kaga yaƙin Uhudu an yi shi a farkon hijirar manzon Allah. Yaƙin Al-Ahzab an yi shi a shekara ta 5, abin da ya rage shi ma ya mutum bai wuce shekara 3 ba. Kaga yana gudu, amma daga baya shi ma mutuwar shahada yi.
To shine a nan malamai suke cewa me gaskiyar Anas bin Nadir ya ji kamshin aljanna? To malamai na cewa a duk sahabban Annabi Muhammad babu wanda ya samu wannan shaida in ba shi ba, wanda kuma Allah yana da iko ya nuna ya fitar da kamshin aljanna dan adam ya ji ta daga duniya. Wannan ba abin mamaki ba ne. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Shine Ibn Hajar a littafin Fathul Bari ya ce yahtamilu an yakuna alal haqiqa, kalmar da ya faɗa ɗin nan ba mamaki haƙiƙa haka ɗin ne, wato annahu wajada rihal jannati haqiqatan, ya samu kamshin aljannan haƙiƙa, babu shakka ya ji. Wannan bai gagara Allah ba, saboda haka yasa yake gaya ma'ana wato Sa'ad bin Mu'az. Na biyu, aw wajada rihan tayyiba, ko kuwa a lokacin da ya tinkari waɗannan kafirai sai ya ji wani kamshi, da ya ji kamshin sai ya kamanta da kamshin aljanna. To amma zahiri abin da hadisin ya tabbatar shine Anas bin Nadir ya ji kamshin aljanna daga duniya. Wannan shi yake gwada maka ba ƙaramin mutum ba ne. Kaga kenan a lokacin da yake cewa manzon Allah, ya Rasulullah, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya ba za a karya haƙorin yata ba, kai ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Wanda ya ji kamshin aljanna daga duniya ba irin mu ba ne. Allah ka sa mu koyi da su. Shine sai Sa'ad bin Mu'az ya ce fa qultu ana ma'aka, ya ce kana nufin zaka tunkari inda kafirai suke? Ce ƙwarai ko. Sai Sa'ad ya ce to ina tare da kai mu je. Ai da ya taka ɗaya biyu sai ya ruga, bai iya bin shi ba. To shine da ya zo ya samu annabi ya ce fa mastata'tu ya rasulullahi ma sana'a, wallahi da na ce mu tafi amma ina, sai na ga ba zan iya ba, juyawa na yi na gudu. Kuma yana gaya wa annabi, Sa'ad bin Mu'az yana gaya wa manzon Allah ya ce wallahi na kasa aikata abin da Anas ya aikata. To shine bayan dan sun kashe shi a wannan yaƙi na Uhud da aka kashe shi, Anas bin Malik ya ce bayan an zo ana tara gawayyaki, fa wajadna bihi bid'an wa samanina darbatan bisayfi, sai da muka samu saran takobi ya kai 80 da ɗoruwa a jikinsa. Saran takobi ya kai 80 da wani abu, aw ta'anatan bi rumhi, ko dai sara ko suka, aw ramyatan bi sahmi, ko dai suka na mashi ko kuma kifiya. Jikinsa ko ina in ka duba rauni ne, kafirai sun yi ta saran shi saboda ƙarfin halin da ya nuna, sai su kuma suka huce haushi a kansa. Kuma dama shi abin da yake fata kenan, dama ya yi ma Allah alkawari idan har aka nuna masa wani yaƙi to sai ya nuna ma Allah abin da zai aikata, kuma babu shakka ya cika alkawarinsa. Ya ce wa qad massala bihil mushrikuna, bayan haka ma kafiran ba su bar shi ba, suka faffarke gawan, suka lalata gawan, suka daddatsa. Fama arafahu ahadun, an yi a gane waye wannan ba amma gane ba, illa ukhtuhu bi bananihi, sai da aka nemo ita arrubayyu ɗin nan, ita wannan arrubayyu din da ta karya hakurin wata budurwa, sai da aka nemo ta yar uwarsa da ta zo ita ma da yatsun hannunta, yatsun hannun shi ta iya gane shi saboda lalacewar gawan yadda suka wulaƙanta shi. Akwai riwaya da yake cewa fama urifa hatta arafathu ukhtuhu ar-rubayyu bi bananihi, babu wanda ya iya gane shi sai dai ita yar uwarsa, ita ce da aka kira ta ta iya ganewa ta hanyar gaɓuɓɓan yatsun hannunsa. Wa bihi bid'un wa samanuna min ta'ana, yana da raunuka wanda sun haura 80. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, yana Sahih Tirmidhi, hadisi na 3200. Kuma wannan labarin za ka same shi ma a littafin al-Isaba a mujallar na 7 shafi na 109. Akwai riwayar da ta zo ta al-Imam Bukhari, akwai babin da ya yi musamman al-Imam Bukhari, fa minhum man qada nahbahu, hadisi na 1783. Anas bin Malik yana cewa Nura hadhihi al-aya nazalat fi Anas bin Nadir. Mu sahabbai sai muna ganin aya ta 23 ta suratul Ahzab Allah ya saukar da ita ne saboda wannan sahabin. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alai Daga cikin muminai akwai wasu maza waɗanda sun gaskanta alkawarin da suka yi ma Allah. Ya ce waye ya gaskanta alkawarin da ya ma Allah? Ce Anas bin Nadir. Dama ya yi ma Allah alkawari a gaban manzon Allah, kuma sai da ya cika alkawarin. Don haka da ya tinkari kafirai a yaƙin Uhud bai dawo gida ba, Allah ya karɓi ransa. Shine Allah ya ce fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wannan ya nuna cewar Anas bin Nadir kaga waliyin Allah ne, babban mutum ne. Annabi ya riga ya sani, manzon Allah ya sani. Saboda haka a lokacin da Anas bin Nadir ya rantsi yake cewa wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya ya Rasulullah, la tuksaru saniyatuha, ba za a karya haƙorin yata ba. Ai annabi ya riga ya sani, Allah ya nuna masa wannan mutum ne mai imani, kuma abin da yake faɗa gaskiya ne. Saboda haka sai Allah ya tabbatar da gaskiyar shi. Wato mutanen gidan Anas bin Malik mutane ne da Allah ya zaɓe su da imani, mutane ne waɗanda Allah ya zaɓe su da imani. To shi kansa Anas bin Malik ɗin yana da wa sunansa Albara'u bin Malik. Kaga wancan Anas bin Nadir babbansa ne, ƙanin baban shi. To Anas kuma yana da wa, shi kuma ana kiransa Albara'u bin Malik, Albara'u bin Malik bin Nadir. Kaga babban su waliyin Allah. To sannan kuma gwaggon su ita ma da Siddiqa ce. Sannan ga wansa, wan Anas bin Malik shine Albara'u bin Malik. Abin da ya bambanta su, shi Anas bin Malik mahaifiyarsa ita ce Ummu Sulaim, ita ce ake kira Rumaisa'u, Gumaisa'u. To shi kuma wansa ɗin ba uwarsu ɗaya ba, amma ubansu ɗaya. Mahaifiyarsa ana kiranta Sahma'u, Sahma'u, wanda zaka ga labarinsa a littafin Al-Isaba. Sahabi ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibn Hajar ya kawo labarinsa a littafin Al-Isaba a mujallar na farko shafin 214. Don aka ce a tarihin sahabban Annabi ba a yi kamarsa ba, in dai jaruntaka ne a yaƙi. Kaga babban su abin da ya aikata a yaƙin Uhudu, saboda babu tsoro. To wan Anas bin Malik shi kuma a lokacin da Annabi ya rasu, mutane sun yi tare da akwai wanda ake kiransa Musailama al-Kazzab, wanda ya fito ya ce shi kansa annabin Allah ne. Sai na Abubakar ya haɗa mayaka ya ce a je a yaƙe shi. To lokacin da aka tafi yaƙinsa, wan Anas shine Albara'u bin Malik yana cikin sojoji. Amara ashabahu an yahtamiluhu ala tursin ala asinnati rimahihim. Mutanen suna cikin wata fadama da ke da ganuwa, sahabbai sun yi sun yi su shiga wannan fadamar, abu ya gagara. Wan Anas ya ce abin da nake so da ku, ku haɗa wato garkuwanku, idan kun haɗa garkuwa ku ɗaga ni ku jefa ni a cikin fadamar, kar ku damu da abin da ya faru da ni. Shi a jefa shi a fadaman cikin arnan, duk abin da za a yi a yi. Da kuma abin da ya faru kenan, suka haɗa faktahama ilaihim wa shadda alaihim, aka haɗa wato garkuwa, sahabbai suka haɗa garkuwa suka jefa shi ya faɗa cikin wannan fadama, ya dinga saransa suna saran shi. Wa qatala hatta ftataha babal hadiqa, suna sara yana sara sai da ya buɗe ƙofar fadaman sahabbai suka shigo. Wan Anas bin Malik shine ake kira Al-Bara'u bin Malik. Fa kharaja yawma idhin, ya buɗe ƙofan amma fa ya samu rauni, raunuka guda 80 a jikinsa. An Khalid bin Walid shi ya zauna jinyarsa sai da ya wata guda yana jinyan wan Anas bin Malik. Wannan zaka gani a littafin Siyaru A'lamin Nubala a mujallal na farko shafi na 196. Qadish tuhira al-Imam Zahabi ya ce Al-Bara'u bin Malik ya shahara bi anna al-Bara'a qatala fi hurubihi 100 nafsin min ash-shuja'an. Idan an tafi yaƙi sai aka samu wani gagararren kafiri, Anas Al-Bara'u bin Malik sai ce to da ni za a yi. Saboda haka zai ce masa ina so ka zo mu yi fito na fito. Duk wani kafirin da yake jin ya kware a yaƙi, to Albara'u bin Malik zai tunkare shi. Sai da ya yi fito na fito da kafirai Jarumai ƙwararru mutum 100 kafin ya bar duniya. Don haka a cikin sahabban manzon Allah babu wanda ya samu tarihi kamar sa, wanda duk littafin tarihi in ka duba zaka gani jarumtakarsa ta wuce misali. To shine fa manzon Allah shi ma wan Anas, annabi yake da ya kalle shi sai manzon Allah ya ce kan min da'ifin mutaba'ifin, sau nawa ake samun mutum mai rauni, mai tawali'u, mara girman kai, zai tsimiraini, mai sanya tsummo kara. Za ka ga mutum ya sa tsumma, ka ga mutum matalauci, ba a ganin wani yana da wata kima a wurin Allah. Amma sai annabi ya ce lau aqsama ala Allah la abarra, da kuwa zai yi wa Allah rantsuwa, to da Allah ya tabbatar da zamansa mutumin kirki, saboda mai cika alkawari, wato Allah ba zai canza alkawarinsa ba. To da manzon Allah ya faɗi wannan sai ce minhumul Bara'u bin Malik. Idan kuna neman waliyan Allah waɗanda idan sun rantse Allah yana tabbatarwa, to Albara'u bin Malik ne. Manzon Allah ya faɗa a gaban sahabbai, saboda haka sahabbai sun san wan Anas mutum ne wanda in yayi rantsuwa to Allah yana tabbatarwa. To shine an ba da labari ya ce innal bara'a laqiyal mushrikina wa qad awja'a al mushrikuna fil muslimin. Daga cikin yaƙe-yaƙe da aka yi, an tafi yankin Farisa, an tafi yankin Farisa, yaƙi wanda ya tsananta, yaƙi ne wanda ya tsananta. Wannan yana littafan tarihi, kusan duk littafin tarihi na sahabbai zaka gani, yana Shu'abul Iman al-Imam al-Baihaqi, yana Siyaru A'lamin Nubala, mujallal na farko shafin 196. Ana cewa yawmul Qadisiyya, shekara ta 15 daga hijirar manzon Allah. Kaga kenan bayan rasuwar Sayyidina Abubakar, sai na Umar ya hau shugabanci. Kuma ana cewa Fathu Tustar na yankin Farisa, wanda an yi shi ne a shekara ta 20 daga hijirar manzon Allah. Saboda haka akwai bambanci ta wajen labari, akwai bambanci da malamai suka a saɓani da aka samu game da wani yaƙi ne wanda ya zama na Albara'u bin Malik na ƙarshe. Lokacin da aka tafi wannan yaƙin, an yi an yi a samu nasara, abu ya gagara. To sai sahabbai suka ce ma Albara'u bin Malik, ya Bara'u, inna Rasulullahi qala, annabi ya taɓa gaya mana, duk mun sani, innaka law aqsamta ala Allahi la abarraka, in kai ma Allah rantsuwa to Allah yana tabbatar da gaskiyarka. Abinda muke so da kai, wannan yaƙi ya gagara, fa aqsim ala rabbika, ka rantse da Allah sai Allah ya ba mu nasara. Ka rantse da Allah sai Allah ya ba mu nasara, ba wai roƙo ba. Shine sai ya ce uqsimu alayka ya rabbi, ina rantsuwa da kai ya Allah, lama manahtana aktafahum, lalle ne ka ba mu nasara akan waɗannan kafirai. Ai yana wannan addu'a magana ta kare, sai suka yi nasara. To shikenan sai suka gane sun samu barara. Shi kuma ashe akwai abin da yake shiri. Da aka tafi wani yaƙi ya gagara, suka ce ku nemo mana Albara'u bin Malik. Aka zo da shi, ka rantse da Allah sai mun yi nasara. Sai ce aqsamtu alayka ya rabbi, ina rantsuwa da kai ya Allah, lama manahtana aktafahum, lallai ka ba mu nasara akan waɗannan kafirai, wa alhiqni bi nabiyyika, kuma ka haɗa ni da Annabi Muhammad a yau. To kaga kenan ya kawo ƙarshen wannan garabasan. Saboda haka sai suka yi nasara. Bayan sun nasara sai aka samu ai ya yi mutuwar shahada a wannan yaƙi. Kaga wan Anas bin Malik fa kenan, Albara'u bin Malik. Shi kuma wancan fa Anas bin Nadir. Kaga kenan wancan babban wannan ne, kuma dukkan su waliyan Allah, kuma a gida guda ne. To wannan hadisin da muka karanta riwaya ɗaya ce kamar yadda ya faɗa, riwayar al-Imam Bukhari. To bari mu karanta riwaya ta biyu, ba ta littafi, riwayar al-Imam Muslim. Wannan hadisin da muka karanta riwayar al-Imam Bukhari ce. Akwai bambanci a tsakanin riwayar al-Imam Bukhari da kuma riwayar al-Imam Muslim. Yanda ya zo a littafin Sahihu Muslim, babu isbatil qisas fil asnani, Cewa idan an karya haƙori ana ramuko, sunan babin kenan. Wa ma fi ma'anaha, hadisi na 1675. Hadisin al-Imam Muslim sai ya bambanta da hadisin al-Imam Bukhari. Shi yasa Ibn Hajar a nan ya ce wa haza lafzul Bukhari, wannan lafazin al-Imam Bukhari ne. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim kuma, Anas ya ce inna ukhtar Rubayyi, ‘yar uwar Arrubayyi'u, kaga ba ita Arrubayyi'u din ba, Arrubayyi'u ita ce gwaggon Anas bin Malik, wato kanwar mahaifinsa. To a wannan riwaya ta Imam Muslim sai ya ce ‘yar uwar gwaggonsa, sai ya ce Ummu Harisa. Kaga wannan ya gwada kenan ba labari ɗaya ba ne da wancan. Jarahat insanan, ta yi ma wani mutum rauni. Kaga wannan riwaya ta al-Imam Muslim sai ya zama ta bambanta da riwayar al-Imam Bukhari, domin hadisin da muka karanta na al-Imam Bukhari wanda ya zo a Bulughul Maram, Anas ya ce ta karya haƙorin wata budurwa. Amma a Sahihu Muslim fa, jarahat insanan, ta yi ma wani mutum rauni. So kaga an aka ce wani mutum, ba maganan budurwa ba ce, kuma ba a ce ita kanta ba, sai aka ce ‘yar uwarta, ‘yar uwarta, ‘yar uwar Arrubayyu, gwaggon Anas, ta yi ma wani mutum rauni. Faqtasamu ila nabi, sai suka zo da jayayya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An zo gaban Annabi da jayayya. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce alqisas, alqisas. Nabi ya ce sai an rama, sai an rama, wato ramuko, ramuko, wanda shine hukuncin Allah. Kaga waɗannan kalmomi ba su zo a Sahih Bukhari ba. Abinda ya zo a Sahih Bukhari, lokacin da Anas bin Nadir kaninta yake rantsuwa da Annabi ba za a karya haƙorin yassa ba, shine sai manzo Allah ya ce kitabullahi alqisas, littafin Allah shi ya zo da hukuncin ramuko. Amma a Sahihu Muslim fa, Annabi ya ce alqisas, alqisas, wato ramuko, ramuko na ta'adi. Idan dai har mutum ya ma wani rauni, to hukuncin Allah shine sai a yi masa rauni. Faqalat Ummur Rubayyi, sai ita uwar Rubayyu ta ce ya Rasulallah, ita Ar-Rubayyu take cewa ya Rasulallah, ayyuqtassu min fulana, yanzu za a rama rauni da wance ta yi ma wani? Kaga kenan uwar ce take tambaya, yanzu za a yi ma wance, za a rama raunin da ta yi ma wani? Wallahi la yuqtasu minha, na rantse da Allah ba za a yi ramuko akan ta ba. To kaga wancan hadisin da al-Imam Bukhari yana magana ne akan baffan Anas bin Malik, shine Anas bin Nadir, shi ya rantsuwa ga manzon Allah ya ce ba za a karya haƙorin Ar-Rubayyu ba. A wannan riwaya ta al-Imam Muslim kuma, ita Ar-Rubayyu ce ta yi rantsuwa ga manzon Allah, ta ce ba za a karya haƙorin wato ‘yar uwarta ba wanda ta yi ma wani mutum rauni. Kaga kenan sai ya nuna labarin yana da bambanci. Faƙalar nabi, sai Annabi ya ce subhanallah, ya Umar Rabi, ya ke uwar Arrabi, alƙisasu kitabullah, ai ramukon nan hukunci ne da ya zo a littafin Allah. Sai da Annabi ya ce subhanallah, ya za ki ce ba za a yi ramuko ba, ba za a yi ramuko akan wanda ya rauni ba, bayan kuma hukuncin Allah ne? Ƙala, sai ta ce la wallahi, na rantse da Allah, la yuqtasu minha abadan. Haka ta gaya wa manzon Allah, na rantse da Allah ba za a rama raunin da ita wannan taima wani ba har abada. Ta faɗi haka. Shine ana sai ce fama zalat, to nan ba a gushe ba hatta qabil diya, sai ƴan uwan wanda aka yi wa rauni suka ce mun yadda ku ba mu diya kawai. To kaga da aka ba da diya, sai kuma Annabi ya ce inna min ibadillah, lallai daga cikin bayin Allah, mallau aqsama ala Allah, akwai mutumin da in ya rantse da Allah la abarrahu, Allah yana tabbatar da rantsuwansa. Kaga kenan wancan labari na al-Imam Bukhari ya tabbata ne ga Anas bin Nadir, shi wannan rantsuwa. A wannan riwaya ta al-Imam Muslim, Ar-Rubayyu ita ce ta yi rantsuwar, dan ba ita ce ta yi laifin ba, wata ce ta yi ma wani mutum rauni, aka zo za a ɗauki fansa, ta ce ba za a yi ba, ta ce ta rantse da Allah har abada Ba za a rama wannan rauni da ‘yar uwarta ce ma wani ba. Kuma sai aka kai ga yin sulhu. Da aka yi sulhu, sai manzo Allah ya ce lallai a cikin bayin Allah akwai wasu waliyan Allah, akwai mutumin da in ya rantse da Allah la'abarrahu, Allah yana tabbatar da gaskiyarsa, Allah yana tabbatar da gaskiyarsa, wato ba zai kai ga yin kafara ba. To don haka wannan sai ya nuna cewa akwai bambancin riwaya ta al-Imam al-Bukhari da kuma riwaya ta al-Imam Muslim. Ya zo ta hadisin Anas bin Malik, inna Ummar Rubayyi bintil Bara'i, Ummur Rubayyi bintul Bara'i, wa hiya ummu Harisa bin Suraqa, ita ce uwar Harisa bin Suraqa. To ita wannan ita ce ake cewa ta yi ma wani rauni, sai ita wancan arrubayyu din take rantsuwa ba za a rama raunin da ita wannan ta yi ba. To ko ita da take wannan, babu ko shakka babban mace ce a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ta taba zuwa. Ita ma akwai hadisin da Anas bin Malik ya ba da labarin ta, ya ce inna Ummar Rubayyi bintul Bara'i ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam don lokacin da aka yi yaƙin Badar, ɗanta shine Harisa ya rasu. Da aka zo yaƙin Badar, yaƙi na farko, ɗanta ya rasu yana tare da manzon Allah. Kuma abin da ya faru shine an samu, da yake ana harbe-harbe a lokacin yaƙi, kafirai za su yi harbi, musulmai su yi harbi, to sai aka samu wani kifiya ya samu ɗanta, wanda dalilin wannan kifiyan ɗanta ya rasu. Kuma ana tsammanin wannan kifiyar ta musulmi ce, saboda lokacin yaƙi hakan yana faruwa, ka samu musulmi ya yi harbi, maimakon ya samu kafiri sai ya samu wani musulmi ba da gangan ba. To sai ɗanta abin ya faru da shi, shine Harisa bin Suraka. A wannan yaƙi na Badar sai ya rasu. Shine ta zo ta samu manzon Allah, ta ce ya Rasulallah, ya Nabi Allah, Allah tuhaddisni an Harisa, ina so ka bani labari game da ɗana da ya rasu. Fa in kana fil jannati sabartu, idan yana aljanna to zan yi haƙuri. Wa in kana gaira zalika, idan ko na tabbata ba aljanna yake ba, ijtahattu alaihi fil buka, to zan dage sai na yi ta rusa ihu har sai na huce. Tana gaya wa manzon Allah, idan aljanna yake to ba za ta yi kuka ba, ta san an yi dace. Idan annabi ya ce baya aljanna, to ta ce za ta dage ma kuka iya dagewa, saboda ta san ta yi hasara. Shine sai manzon Allah ya ce mata, ya umma Harisa, innaha jinanun fil janna, ke kin ɗauka aljanna ɗaya ne? A gidajen aljanna suna da ɗimbin yawa. Wa inna ibnaki asaba al-firdaus al-a'la, shi ɗanki ai ya samu al-firdaus, al-firdaus ɗin ma mafi ɗaukaka. Manzon Allah ya gaya mata. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu man atahu sahmun garbun faqatalahu. Al-Imam Bukhari yayi babi akan mutumin da kifiya za ta zo ta kashe shi, ba gane ba kifiyar musulmai ce ko ta kafirai. Hadisi na 2809. Kaga kenan kusan duka waɗannan mutane waɗanda suka taimaka wa manzon Allah ne a hijirarsa zuwa garin Madina. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo garin Madina, waɗannan duk suna cikin waɗanda suka taimaka masa. Saboda haka yasa idan sun yi rantsuwa Allah yake tabbatar da rantsuwansu, saboda masu gaskiya ne. Kaga Albara'u bin Malik, dan uwan Anas bin Malik, idan yayi rantsuwa Allah yana tabbatarwa. Ar-Rubayyu bintun Nadir, idan ta yi rantsuwa Allah yana tabbatarwa. Kaninta shine Anas bin Nadir, idan yayi rantsuwa Allah yana tabbatarwa. Me yasa? Saboda masu gaskiya ne. Allah ka samu iya koyi da su. Ibn Hajar ya ce wa qad zakara jama'atun annahuma qissatan. Babu shakka malamai da suke sharhin hadisi sun ce waɗannan labarai ba ɗaya ba ne, labaran kashi biyu ne. Riwayar al-Imam Bukhari daban, riwayar al-Imam Muslim daban, amma wanda ya kawo hadisin mutum guda ne, shine Anas. Amma labarin da ya bayar a Sahih Bukhari ba shine yake Sahihu Muslim ba. Kuma duk malaman da ke sharhin hadisi sun tabbatar da wannan bi annahuma qissatani sahihatani, kuma dukkan su labarai ne da suka inganta, Waqa'ata li imra'atin wahida, labaran sun tabbata ga mace ɗaya. Wace ce wannan matan? Ita ce Ar-Rubayyu bintun Nabir. Hadisin ta Sahih Bukhari shine wanda ita ce ta maru wata yarinya har ta karya haƙorinta. Riwaya ta Sahihu Muslim ba ita bace, wata mace ce ‘yar uwarta wanda ta yi ma wani mutum rauni, jarhat insana faqudi alaiha bidaman, aka ce dole za a yi ramuko, take rantsuwa. Kaga a wancan riwaya ta al-Imam Bukhari kaninta ne yake rantsuwa, amma a wannan riwaya ta al-Imam Muslim ita ce take rantsuwa. Kuma dukkan su sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar Allah yana da wasu bayi, idan suka yi rantsuwa Allah yana tabbatar da rantsuwansu, Allah yana gaskantawa. Al-Imam Ibn Hajar ya ce wal ukhra annaha kasarat saniyata jariyatin faqudiya alaiha bil qisas. Riwayat al-Imam Bukhari ta karya haƙorin wata yarinya, aka ce sai an rama. Wa halafat ummuha fil ula wa akhuha fis saniya. A wancan riwaya ta al-Imam Bukhari, Anas bin Nadir kaninta shi ya rantsuwa ya ce ba za a karya haƙorinta ba. A wannan riwaya ta al-Imam Muslim fa ita ce ta yi rantsuwa ba za a karya haƙorin wata ‘yarta ko ‘yar uwarta ba, wanda ya nuna cewa alƙissatani mutagayiratun, wato suna da bambanci. An halil janiyata ar-rubayyu aw ukhtuha, wa halil jinaya kasru saniya aw al-jiraha. Wanda in ka duba zaka ga akwai bambanci ta riwayar al-Imam Bukhari da Muslim ta sassa daban-daban. A riwayar al-Imam Bukhari ita ce ta yi laifi, a riwayar al-Imam Muslim ba ita ce ta yi laifi ba. Wa halil halif ummur Rabi ummur Rubayyi aw akhuha Anas bin Nadir. A wancan riwaya ta al-Imam Bukhari kaninta shine wanda ya rantsuwa. Wa amma ma waqa fi awwal jinayati inda al-Baihaqi, akwai riwayar da aka samu daga cikin riwayoyin wannan labari wanda Anas yake cewa wata mace ce da ake kira Ar-Rubayyu bintu Mu'awwiz. Ar-Rubayyu bintu Mu'awwiz, saboda matan da suke da suna Ar-Rubayyu ba mace ɗaya bace. Fa kasarat saniyataha fa huwa galatun. Babu shakka mace ɗaya ce. Asali ingantattun hadisai sun tabbatar Ar-Rubayyu bintu Nadir ita ce gwaggon Anas, ita ce abin ya auku da ita a Sahih Bukhari, haka nan kuma a Sahihu Muslim. Kuma wannan ma ya zo ta riwayar al-Imam Muslim da bayanin al-Imam Nawawi wanda ya kawo a Sharh Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 11, shafin 164. Illa dai abin da hadisin nan yake karantar da mu, kamar da muka ƙirga, ya zo ta bayanin al-Imam Nawawi, ya ce minha jawazul halif fi ma yadhunnuhu al-insan. Wannan labarin ya nuna cewar babu laifi kai rantsuwa akan zato, babu laifi don kai rantsuwa akan zato, dan shi Anas bin Nadir ya yi rantsuwa ne akan zato, wannan ba laifi ba ne. Na biyu, jawazu sana'i ala man la yakhafu al-fitnata bidhalika. Babu laifi ayi yabo a gaban mutum idan mutumin ƙwarai ne wanda yabo a gabansa ba zai lalata shi ba. Kaga Anas bin Nadir ya yi rantsuwa ya ce wallahi ya Rasulallah ba za a karya haƙorin yata ba, sai manzon Allah ya ba masa, ya ce Allah yana da wasu bayi idan suka yi rantsuwa to Allah yana tabbatar da rantsuwansu. Kaga kaman annabi yana yabon Anas bin Nadir a gabansa. Annabi ya yi yabo ga Anas bin Nadir a gabansa saboda ƙarfin imanin Anas bin Nadir. Yabon manzon Allah gare shi ba zai sa ya lalace ba. Saboda haka idan mutum yana da ƙarfin imani babu laifi don ka yaba masa a gaban shi, amma wanda kake ganin zai iya lalacewa to ba daidai ba ne kai yabo gabansa, don wannan yabon yana iya zama kirari gare shi, ya zama sanadin halakarsa. Al-Imam Nawawi ya ce wa fihi istihbabul afwi fil qisas. Wannan labarin yana kwadaitar da mu a samu yafewa idan wani yama wani rauni, kar mu nace sai an rama, a yi ƙoƙari a yafe, don abin da ya faru kenan a tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan istihbabu shafa'ati fil afwi, mustahabi ne a nemi yafewan, mustahabi ne idan wani ya ma wani rauni A nemi wancan ya yafe, don abin da ‘yan uwar wannan yarinyan suka yi ta ƙoƙari suna neman ‘yan uwan ita Arrubayyu, suka yi ta ƙoƙari suna neman ‘yan uwan wannan yariya da aka yi mata rauni a kan su yafe. Wa minha annal khiyarata fil qisas wadiyya ila mustahaqihi. Wannan hadisin yana karantar da mu zaɓi yana ga wanda aka yi ma laifi. Abubuwa guda uku ne. Idan wani ya kare haƙorin wani, wake da ikon zaɓi akan ramuko ko fasawa? Wanda aka yi marauni ne. Shi yasa abin ya zo har gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ganin damar wanda ya yi raunin ba ne. Misali, ka kare haƙorin wani, sai ka ce to zan biya saboda kana da kuɗi. Komai yawan kuɗinka, wanda aka yi laifi shine wanda ke da damar ya ce na yadda in karɓi kuɗi. In bai yadda ba, dole sai dai kai ma a kare haƙorinka. Wa minha isbatul qisas bayna ar-rajuli wal mar'a. Kuma wannan shi ya nuna cewar babu laifi dan an samu al-qisas a tsakanin mutum da mace. Ana iya samun al-qisas a tsakanin namiji da mace, dan ita ce riwaya ta biyu wanda ta zo a Sahihu Muslim. Wa minha wujubul qisas fi sin wa huwa mujma'un alayh. Idan wani ya karya haƙorin wani, duk malaman sunna sun yarda za a karya nashi. Idza aqla'aha kullaha, ya ce ya balla haƙorin wani ko ya karya haƙorin wani, idan aka ce an yi ma wani rauni a haƙorin wannan, duk malaman sunna sun yarda wato za a rama, kuma ana iya yafewa a karɓi fansa na wannan haƙorin. Shi na ake nufi da al'arshi. To wannan babban abin da hadisin kuma yake karantar da mu, wato shine Allah ya tabbatar a cikin al'ummar Annabi Muhammad, a cikin al'ummar manzon Allah akwai mutanen ƙwarai waɗanda in sun rantse da Allah, Allah yana tabbatar da rantsuwansu. Allah ka samu na ciki. Me yasa Allah yake tabbatar da rantsuwansu? Saboda bayan Allah na ƙwarai ne. Idan ya ce wallahi za a yi, to sai an yi. Ba wai roƙon Allah zai yi ba. Kaga wannan shi ya nuna cewa waliyin Allah ne. Ba wai zai ce Allah ka ba mu, kaga roƙo ne. Ba roƙo zai yi ba, rantsuwa zai yi, wallahi za a yi, kuma sai a yi. Akwai su, kar ka ɗauka a gidan Anas bin Malik ne kaɗai. Yanzu kaga a gidan mun samu ita Ar-Rubayyu, Annabi ya faɗi haka a kanta. Anas bin Nadir, Annabi ya faɗi haka a kansa. Wan Anas shine Al-Bara'u bin Malik, shi ma Annabi ya faɗi haka a kansa. Kaga an samu mutum uku. Kuma hadisai da aka samu daga Annabi suna da yawa. Mun samu riwaya kashi uku. Na huɗu akwai hadisin Huzaifa, akwai hadisin Huzaifa, akwai hadisin Huzaifa. Huzaifa ya ce kunna ma Annabi fi jinaza, akwai lokacin da muka tafi jana'iza tare da Annabi Muhammad. Falamman tahaina ila alqabri, mun iso kabarin, qa'ada ala shafatihi, sai manzon Allah ya zauna a bakin kabarin. Faja'ala yuraddidu basarahu fi, manzon Allah sai yana ta kallon cikin kabarin. Da yake Larabawa sukan yi kabari mai zurfi. Sun maƙala, sai Annabi ya ce yubghatul mu'min fiha babta, mumini ana matse shi a kwanciyan kabari. Matsan da ake mar, tazulu minha hama'iluhu, jijiyan jikinsa za su sake a dalilin wannan matsa. Allah ka sauke mana. To sai manzon Allah ya ce wa yumla'u alal kafiri naran, shi kuma kafiri idan an sa shi a kabari, Allah yana sanya wuta a cikin kabarin. Allah ka tsare mu. To shine sai manzon Allah ya ce ala ukhbirukum bi sharri ibadillah, kuna so in ba ku labarin mafi sharrin bayin Allah? Sai manzon Allah ya ce alfadhu, shine mai kaushin hali, mutumin da ba a yabonsa da kyawun hali. Kowa zai yi magana a kansa sai ya ce kai wani ba shi da daɗin sha'ani. Wannan shi ake nufi da alfadhu, wanda Allah yake cewa walau kunta faddan ghalidhal qalbi. Alfadhu shine alghalidhu tab'i, wanda ɗabi'arsa ba ta da kyau. Duk wanda zai ba da shaida a kansa zai ba da shaida mara kyau. Manzon Allah yana siffanta waɗanda ke samun mummunar makoma a kwanciyar kabari. Sai manzon Allah ya ce almustakbir, mutumin da yake da girman kai.
Allah ka saba mu da shi. Allah sai manzon Allah ya ce, ala ukhbirukum bi khair ibadillah, kuna so in gaya muku mafi alkhairin bayan Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-da'ifu shine mutum mai rauni, al-mustad'af, mutum mai rauni sanda wanda ake raunana shi, wanda ba a ɗaukan sa wani babban mutum. Mutumin ne zamanto mai rauni ne kuma jama'a suna ganin sa babu shakka bai da kima. Sai manzon Allah ya ce zuttamiraini, mutumin da yake sanye da tsummo kara. Wato zaka ga musulmi yana tafiya da tsumma, zaka gan shi kamar ba kowa ba saboda yanayin sana'arsa. To shine manzon Allah ke cewa wannan yana daga cikin mafi alkhairin bayan Allah idan an dace mutum ne mai addini. Sai manzon Allah ya ce law aqsama ala Allah la abarra qasamahu, da zai rantse da Allah to da Allah ya tabbatar da rantsuwansa. Hadisin Huzaifa yana sahihu targhib, hadisi 2904 da kuma 3198. Zaka ga sharhin sa a littafin Fathul Bari, mujallal 8 shafi na 663. Al-muradu bi dha'fi min nafsihi, abin da annabi yake nufi da cewa mutum mai rauni, man nafsuhu da'ifa, shine mutumin da in ka gan shi zaka gan shi yana ɗaukan kansa da rauni, litawadu'ihi, saboda mutum ne mara girman kai, baya ɗaukan sa akan shi wani ne. Wa ba'fi halihi fi dunya, sai annabi ya ce kuma in ka dubi halinsa a duniya, mutane ba su ɗaukan wani ne saboda yanayin sana'arsa. Ba mamaki karamar sana'a yake ko wahala ko mai wahala, kamar manomi, kamar mai faskare, kamar mai tura ruwa. Kaga duk jama'a ba sa ɗaukan wannan yana da wata babban sana'a. Shine manzon Allah ya ce al-mustab'af al-muhtaqar, wanda aka raina shi, wanda ake bashi sana'a makaskanciya, li khumulihi fi dunya, saboda rashin kimarsa a duniya. To idan yana da addini, annabi ya ce wannan shine khairu ibadillah, mafi alkhairin bayin Allah. Kaga ba kowa yake son a ce ya samu talauci ko yana da wata sana'a mai wahala ba, ashe kuma akwai wata albarka a cikin wanda jama'a ba su gane ba. Manzon Allah ya ce mutumin da kake ganin sa ba kowa ba, to irin wannan idan mai addini ne yana cikin mafi alkhairin bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai hadisin Harisa bin Wahb bin al-Khuzai, hadisinsa shi ma ya inganta, yana sahihul Bukhari, yana sahihu Muslim. Sannan akwai hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira ya taho ta riwayar, ya zo ta riwayar al-Imam Muslim, yana babun nari yadkhuluha al-jabbarun, inda annabi ke bayyana siffofin yan aljanna da kuma siffofin yan wuta. Rubba ash'atha madfu'in bil abwabi, manzon Allah ya ce sau da yawa akan samu mutum mara tsifa, kansa yayi dukun dukun, idan ya taho ƙofar gida yana neman taimako sai a kore shi. Kaga kenan bayi ma da abin da zai ci a ranan, ya zo gidanka yana neman taimako, koransa ma akai. In ka dubi kamanninsa ba shi da halin da ma zai iya tsifan kansa, amma annabi ya ce wallahi law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi ma Allah rantsuwa to da Allah ya tabbatar da rantsuwansa. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, yana sahihul Jami' Sagir, hadisin 3487. Akwai hadisin Jabir. Shi hadisin Jabir ya ba da labarin wani sahabi ne a garin Madina, ana kiransa Amru bin al-Jamuhi. Amru bin al-Jamuhi babban mutum ne a garin Madina, kuma gurgu ne. Gurgu ne. Lokacin da aka tafi yaƙin Uhud, ya zo ya samu annabi ya ce, ya Rasulallah, man qutila al-yawma dakhala al-janna, shin kana ganin duk wanda aka kashe shi a yau zai shiga aljanna? Qala, sai annabi ya ce na'am, kware kuwa. Qala, sai ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantsi maka da wanda raina ke hannunsa, la arji'u ila ahli, bazan koma gida ba hatta adkhula aljanna, sai na shiga aljanna. Sai da ya rantsa ya ce sai na shiga aljanna. Sai na Umar yana gurin, sai ce ya Amru, ya kai Amru, dan wani tsohon dattijo ne, babban mutum ne. Ya ce la ta Allah alallah, ka daina ma Allah rantsuwa, ya aka yi kasan zaka shiga aljanna har kake cewa wallahi.
Ba zan koma gida ba sai na shiga aljanna. Sai manzon Allah ya ce mahallan ya Umar, kai Umar ka bi a hankali. In ji manzon Allah ya ce ka bi a hankali, waɗannan manyan mutane. Manzon Allah ya ce fa inna minhum, daga cikin sahabban nan, mallau aqsama ala Allah la abarrahu, wallahi akwai wanda in yama Allah rantsuwa to fa Allah yana gaskanta rantsuwan shi. To sai manzon Allah ya ce in ma akwai a cikin sahabbai na minhum Amr bin al-Jamuhi, to akwai wannan gurgu da kake gani. Manzon Allah ya ce yakhudu fil jannati bi arjatihi, zai kutsa aljanna yana dingishi, kana ganin sa. Kuma abin da ya faru kenan, yayi mutuwar shahada a yaƙin Uhud, shine aka binne shi tare da mahaifin Jabir, tare da mahaifin Jabir. Wannan yasa Jabir yake ba da labarinsa. Kaga ya gwada cewar yayi ma Allah rantsuwa kuma Allah ya tabbatar. Sai da ya rantse wa manzon Allah ya ce la arji'u ila ahli hatta adkhula aljanna, ba zan koma ga iyalaina ba sai na shiga aljanna. Shine manzon Allah ya ce kuma Allah ya tabbatar da wannan. In ma akwai wanda za a samu ya rantse Allah ya tabbatar da rantsuwansa, manzon Allah ya ce to akwai Amr bin Jamuhi, haka nan zai shiga aljanna. Wanda shi kansa Sayyidina Umar, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labari, wanda shi yake nuna cewar waɗannan mutanen ba su kare ba, ana samun su har yanzu kuma ana samun su har tashin kiyama. Duk mutumin da ya gyara tsakaninsa da Allah, ya gyara tsakaninsa da mutane, to wallahi Allah sai ya gwada mar ikonsa tun daga duniya kafin a je lahira. Matsalar addinin da muke yi ba na gaskiya ba ne, amma duk mutumin da ya yi ma Allah gaskiya, to fa Allah sai ya gaskanta shi. Don haka yasa waɗannan sahabbai tun da sun yi ma Allah gaskiya sai Allah ya gaskanta al'amarinsu. Shi kansa sai na Umar, akwai hadisin da Jabir bayar ai, ya ce Sayyidina Umar lokacin da yake mulki yana neman a kawo mai sojoji daga sassan duniya saboda ana tafiya jihadi. Saboda haka sai a aika gabas, a aika yamma, a aika kudu, arewa. Ya aika sashin Yaman, yana buƙatar a kawo mai musulmai waɗanda za a sa su cikin sojoji masu yada musulunci a duniya. To sai ya zama ga sojoji, mutane na tahowa ta yankin Yaman. Sai na Umar ya fita bayan gari, idan sun taho sai ya ce a fikun Uwaisu bin Amir, ko shin a cikinku akwai Uwaisu? Ce babu. Me yasa sai na Umar yake ta tambaya hatta ata ala Uwaisin, sai ga Uwaisin ko ya zo. Kaga Uwaisun fa ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Sai na Umar ya ce anta Uwaisu bin Amir, kai ne Uwaisu? Sai ce na'am ni ne. Sai na Umar ya ce min Murad, daga kabilar Murad? Ya ce ƙwarai. Summa min Qaran? Ya ce ƙwarai. Kala sai ya ce fa kana bika barsun, kana da kirci a jikinka ko? Fa bari'ta minhu, ka warke. Da kai ciwon wani ciwo da ake ce mar albaras, ne kama da kuturta, zaka ga jikin mutum ya canza launi ya koma fari. Yana da wannan cuta, amma daga baya ya warke. Sai dai akwai sauran inda bai warke ba, mawdi'a dirhamin, wanda bai fi faɗin sulan azurfa ba. Haka ne? Ya ce ƙwarai ni ne. Walaka walida, an ce kana da mahaifiya? Kala ya ce eh, ina da mahaifiya. To sai Sayyidina Umar ya ce na ji manzon Allah ya ce ya aci alaikum Uwaisu bin Amir ma'a amdadi ahlil Yaman. Nan gaba Sayyidina Umar, akwai mutum da ake kiransa Uwaisu bin Amir zai zo maka daga yankin Yaman. Annabi ya ce min muradin summa min qaran kana bihi baras fa bari'a minhu illa mawdi'a dirhamin lahu walida. Wannan mutumin Uwaisu yana da uwa, huwa biha barrun, yana mata kirki. To sai annabi ya ce law aqsama ala allahi la abarrahu. Shi Uwaisu ɗin nan da zai yi ma Allah rantsuwa, to da Allah ya tabbatar da rantsuwarsa. Saboda haka Umar, in istata'ata an yastaghfira laka faf'al. Manzo Allah yake ce masa Sayyidina Umar, idan zaka iya neman Uwaisu ya nema maka gafaran Allah ka nema, saboda kuwa duk wanda Uwaisu ya nema masa gafaran Allah, Allah zai mishi gafara. Ka duba Sayyidina Umar sahabi ne, Uwaisu kuma ba ma sahabi ba ne, tabi'i ne. Amma annabi ya ba da labarin Uwaisu saboda gaskiyarsa, ya ce masa Sayyidina Umar, in kun haɗu ka ce ya roƙa maka Allah.
Manzon Allah ya ce saboda yana biyayya ga mahaifiyarsa. Ashe kaga halin kirki ke sa mutum ya samu wannan shaida. Sai manzon Allah ya ce to inda zai yi ma Allah rantsuwa, Allah zai tabbatar da rantsuwansa. Al-Imam Muslim musamman yayi babi akan Uwaisun al-Qarani, babu min fada'il Uwaisin al-Qarani, shine hadisi na 2542. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.